أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna tare da wannan kwamiti mai albarka na social media na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos, reshen jihar Adamawa. Alhamdulillahi, ga mu bayan idar da sallan Juma'a farfajiyar masallacin na biyu da ke bayan kasuwar Jimeta. Gashi kuma muna tare da babban malaminmu, ɗaya daga cikin matasan maluma, Ustaz Ibrahim Gidado daga jihar Bauchi, wanda ya kawo mana ziyara wannan jiha tamu mai albarka. Akramakallah, wannan kwamiti mai albarka na social media tana yi maka barka da zuwa wannan jiha.
Barka mu dai, Allah shi ƙara mana albarka baki ɗaya.
Amin ya rab. Akramakallah, maluma sun karantar a cikin watan Ramadana. Wani kira kake da shi wa al'ummar musulmi baki ɗaya wurin ganin sun ɗabbaka karatuttukan da maluma suka karantar da mu a cikin wannan wata mai albarka da mu ya shuɗe?
To, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi thumma amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah muna roƙonka ka ƙara wa rayuwar albarka, iyayenmu da malumanmu da suka tarbiyantar da mu, Allah ka yi musu kyakkyawan sakayya duniya da lahira. To ƴan uwa, abinda Ramadana ta karantar ba ƙaramin ilimi ta karantar da mu ba. Farko dai Ramadana ita ɗin ta zo ta wuce koyarwa ne ga ɗan adam ya gane rayuwarsa tafiya take yi. Yanda Ramadan take zuwa a yi ɗaya, ɗayan nan ya ƙare ba zai dawo ba. To haka kwanakin rayuwanka suke tafiya, kuma za a zo a ce Ramadaninka ta ƙarshe ta wuce. Don haka kuma ba wanda ke da garanti wannan wacce ta wucen ita ce ta ƙarshen ko akwai wata da za ta zo. To don haka mu yi iktinam, bi ma'ana mu yi ribaci Ramadana da ta wuce. Wurin me mun koyi halayya na gari a ciki, za ka samu kowa zuciyarsa ta zama mai tausayi. Kana ganin wani za ka yi ɗaukan tsagin dabino ka bashi, ko ka sayi pure water ka rabar, ko ka sayi wani abu wanda kake gani al'umma za su amfana, ko kana gani akwai marayu a makwabta ko unguwanni, masallatai, ka kawo tufafi ko takalma ko warwaro ko menene ko ƴan kunne ka bayar saboda mai tausayin marayu. To wannan ya zamana ya biye jikinmu, ko da yaushe za mu iya tausayawa. Mutum wanda yake da tausayi, Allah zai tausaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗi, yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman, waɗanda suke tausayi lallai Allah mai rahama yana tausaya musu. To kai sai kaga kai ma Allah ya kawar maka da wasu abubuwan da suka sha maka gaba. Maraya yana tunanin ya zai samu tufafi, ya zai samu hula, ya zai samu takalmi, ya zai za ta samu ɗan kunne, zani, ka saya ka bayar, kai ma a sababin wannan sai Allah ya kawar maka da naka damuwa. Cuta da ke jikinka sai Allah ya kawar baka sani ba. Don haka Ramadana ba ƙaramar makaranta ba ne. Shugabanni waɗanda suke na hukumomi a gwamnatance suna ciyarwa, zaka ga sun sayi kaza sun kai masallaci kaza, sun ba da wasu kuɗaɗe a masallatai, ana girki, ana raba abinci. To ya ci gaba ko bayan Ramadana akwai capacity, wato ina nufin akwai damar da za su yin wannan a asusunsu. Don haka a tausaya al'umma. Sai kira na gaba, ba daidai bane yanda muka fita daga wata na tausayi, wata na rahama, daga fitowar mu ko sati 2 ba a yi ba, gwamnoni su sa kiran cewa a ƙara farashin mai, a takurawa al'umma. Wannan ba daidai bane. Ku yi iya ƙoƙari, mun sani akwai wani abu da ke zamowa ƙalubale gare ku, to amma kar ku huce akan talakawa. Ku yi iya ƙoƙari, abin da yake salarin ku ku haƙura da shi, allowances ɗinku da ake baku ya ishe ku. Kada ku ce za ku yi wawura, ku yi ɗiba, ku menene, ku azurta kanku. Ba ku sani ba wallahi tayu ba za ku sauka a mulkin ba, za ku mutu. Kun kuma shirya mummunan abu, ya za ku kare? Amma in kun sa tausayi a ranku, talakawa kuka tausaya wa talakawa, kuka yi tunanin hanyoyin da za ku samu salon kuɗin shiga. Allah ya ba mu ƙasar noma mai yawa, musamman mu arewacin ƙasar nan. In gwamnoni suka ce gonaki za su buɗe su ɗebi matasa a yi noma, za a yi nomar da sai an fitar da shi waje an amfana. Amma ba daidai bane a takurawa talakawa. Kun fita daga watan tausayi, to a ga tausayin a cikin al'ummarku, a ga tausayin cikin ayyukanku.
Akramakallah, abu na biyu kuma, cikin hudubobi da maluma da limamai da tare da nasihu da aka yi ta yi a sallan Idi, an yi kira dangane da azumin sita Shawwal wanda ake yin shi a cikin wannan wata da muke ciki. Wani ƙarin bayani za ka yi wa al'umma wurin ganin sun ribaci wannan falala?
Na'am, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi umarni da ayi wannan azumi na sitta Shawwal. Ke cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamud dahr. Duk wanda yayi azumin Ramadana sannan ya biyar da kwanaki 6 yana azumi a cikin watan Shawwal, wato kaman daidai yake da yayi azumin wata, yayi azumin shekara, afwan, dahar shekara kenan, zamani gaba ɗaya. To don haka ba daidai ba ne, kar mu ɗauki karantarwar waɗanda suke cewa a'a ba sunna ba ne wato azumi a watan sitta Shawwal, don na ga wasu malamai suna wannan kira ɗin, suna cewa wai ba sunna bace. To su ne ba su fahimci sunna ba. Abin da ya tabbata daga hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, isnadi ingantacce, magabata sun karantar, sun sa shi cikin littafansu. Don haka sunna ce a yi shi, yana daɗa haifar maka da tausayi da kuma biyan buƙata, biyan buƙatanka ya zama na ka ribaci wannan lokaci kan wurin addu'o'i ga ƙasarka, wurin addu'o'i ga zuriyarka, wurin addu'o'i ga al'ummarka. Sai Allah ya biya mana buƙatunmu. Don haka wannan dai sunna ce, don haka mu riƙe shi. Sannan ko da Shawwal ɗin ta ƙare, akwai azumummuka waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da a dinga yin su. Azumin wato ko kai ayyamul bid, azumi uku a cikin wata, wato 13, 14 da 15 ga watan sama nake nufi, ko kuma Litinin da Alhamis, da ire-iren waɗannan, da su irin Ashura in ta zo, da irin su Tasu'a, da irin abin da ya shafi wato yawan siyamu Dawud ga wanda kike lafiyayye. Duk wannan abu ne wanda ya tabbata ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sa zuciya ta zamo ta tsarkaka, gangan jiki ya tsarkaka, sai me? Sai tausayi ya kama zuciyar mutum, ka ji ka ribanci ayyukan alkhairi, su ne zaka kusanta ko da yaushe. Wannan yana daga cikin alaman kabulin Ramadanan mutum, ya biyar da ayyuka kyawawa a bayan Ramadana ɗin. Don haka mu kasance dai masu yin azumummukan nan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya umarce mu da yin su. Allah ka taimake mu.
Amin ya rabbi. To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, akramakallah, mun gode ƙwarai da gaske. A madadin wannan kwamiti mai albarka na social media na wannan ƙungiya, muna isar da saƙon godiyanmu da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani na kyawawan ayyuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.